بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد الخاتم الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa Tijjanawa, a keɓance ‘yan failar Shehu Ibrahim, a keɓancen keɓance masoyan Shehu Ibrahim a duk inda suke a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maulana Shehul Islam a Shehu Ibrahim ya gaya mana cewa a can baya, a lokacin da ake cikin damuwa a Najeriya ta rashin kwanciyar hankali, ta rashin aminci. So a wancan lokaci Shehu ya ba da wani wuridi wanda yake cewa na ba ku wannan wuridin ne saboda kuna cikin wani lokaci wanda kowane irin lamari zai iya faruwa na rashin jin daɗi, kamar dai irin yanayin da ake ciki a yanzu na maganar wannan rikicin Nijar na shugabanninsu, wanda shugabanninmu na Afirka na ECOWAS suka tsaya akan matakin cewa abin zai iya kai zuwa ga yaƙi, wanda duk al'ummar musulmai ba sa buƙatar haka kuma ba sa nufin hakan ya faru. Da wannan ne muke so mu amfani da wannan dama mu gaya ma 'yan uwa cewa Shehu mu Shehu Ibrahim ya ba mu wani wuridi mai sauƙi cewa gaba ɗayanmu kowa zai iya wannan wuridin, kuma idan muka yi ya isan mana akan duk wani abin tsoro ko aukuwa kowane irin sharri. Kuma in aka ci gaba da irin wannan wuridin, to ba wani mahalukin da ya isa ya cutar da mai karanta wannan wuridin ko ya cutar da wani wanda ya wannan wuridin ya shigar da shi a cikin niyyarsa a ƙarƙashin wannan wuridi. Ya ce amma kafin ya gaya mana, zai ba mu samfur cewa a zamanin yaƙin duniya na biyu ya ga Shehu Tijani. Shehu Tijani Abul Abbas ya ba shi wannan wuridi cewa idan ya karanta wannan wuridin ya isan ma duniya gabaki ɗaya. Kuma ya karanta wannan wuridin kuma abin ya yiwu kamar yadda Shehu Tijani ya ba shi wannan wuridi. Shine cewa kowane ɗayanmu, kowane ɗaya daga cikinmu, idan zai kwanta bacci ya yi ƙoƙari ya karanta Fatiha ko ya karanta ƙul huwallahu ahad ƙafa 11 da niyyar cewa Allah ya kiyaye shi mai karanta wannan wuridin daga kowane irin sharrin, daga kowane irin makirci, daga kowace irin musiba. Ka ga dama idan ka karanta shi ka shigar da mutanen Najeriya da Nijar gabaki ɗaya, saboda wannan damuwa da wannan fargaba da wannan ɗarɗar da ake a ciki, wanda mun san cewa idan aka ce za a yi yaƙin nan da Nijar, to abin zai cuce mu, zai taɓa mutunci mu, zai taɓa addinin mu. Da wannan ne muke cewa a ƙarƙashin wannan izini na Shehu da kuma lamanar da Shehu ya ce ya yi ga duk wanda ya karanta wannan wuridi, ya zamanto kowannen mu ya kula idan zai kwanta bacci, in wanda zai kwanta ne, in ba wanda zai kwanta ba ne, a lokacin dare, idan dare ya kama sosai, ya ƙoƙari ya karanta wannan qul huwallahu tare da basmala a kowace marra kafa 11, da niyyar samun aminci wa kai mai karantawa da iyalanka da ‘ya'yayenka da masoyanka. Ka ga dama ka shigar da dukkan Najeriya da Nijar gaba ɗaya a cikin Wannan wuridi. Bayan wannan, da wata kaifiya ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu, shine 19,000. Amma a kowane 1,000 idan aka yi, za a karanta hasbil muhaiminu wa hasbil waƙi, wannan kasida ta shi Ibrahim ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Idan aka yi wannan shi ma da neman zaman lafiya da kashe fitina, kowace irin wuta aka kunna ta saboda cutar musulmi da al'umma, Allah zai kashe wannan fitinar. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ikon aikatawa, kuma Allah ya mana ijaba a cikin lamanar shehu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.